Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne baka yi subscribe ba, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da za mu yi, insha Allahu, darasi ne akan yanda za ka gyara wayarka idan ta faɗa cikin ruwa. Wato za ka yi hanyar da za ka gyara ta da kanka ba tare da ka kai wajen masu gyara ba idan har wayar ta faɗa ruwa. To kamar dai yanda kuka sani, kasancewar kayan electronic kamar irin su waya, MP3 da rediyo sun zama abokanan hulɗarmu a koda yaushe. Za ka ga mutane suna riƙe da su a hannunsu ko kuma su saka su a cikin aljihunsu domin sun kasance akan iya amfani da su, wani lokacin ma har bacci akan iya yi da waɗannan kayayyaki. To kamar yadda muka faɗa a sama cewa yau za mu kawo muku bayani ne akan hanyar da za ka gyara wayarka idan har ta faɗa ruwa. To kasancewar muna amfani da su, hakan bai hana sukan iya faɗawa cikin hatsari ba. Wani lokacin wayar za ka iya sa ta a gaban aljihunka ko wani abun. Da zarar ka sa ta kuma lokaci ɗaya za ka iya mantawa ka ɗebo ruwa ne a wani bokiti ko wani abin daban, sai wayar ta suɓuto sai ta faɗa ruwa. Wanda idan ta faɗa, abin da muke ƙoƙarin yi, mukan ƙoƙarin fito da ita ne mu hure ta, sai mu shanya ta a rana. Bayan ta ɗan ɗau lokaci, sai kuma mu yi ƙoƙarin gwada ta. Wanda a wannan lokacin wani sai mu yi sa'a wayar tamu ta dawo lafiya ƙalau tana amfani, wata kuma sai ka ga ta ci sikirin, wata wayar kuma sai ka ga ta daina aiki gabaki ɗaya. To idan irin haka ta faru, akwai hanyar da za ka bi ka gyara idan har wayar ta faɗa ruwa kafin ka kai a ce ta samu matsala. Idan ma har kuma wannan hanyar ba ta yi ma ba, to za ka iya kai ta wajen masu gyara kai tsaye, domin shi ne ma ya fi mahimmanci ka kai ta wajen masu gyaran waɗanda suka san abin. To wannan hanyar da za mu kawo, hanyar da masu gyaran waya suke bi, ita ce hanyar da za mu kawo wanda kai ma za ka iya yi idan har kana so ka gwada da kanka. Saboda wani lokacin za ka ga wayar taka ta faɗa cikin ruwa, amma kuma ba ka kusa da masu gyara, ko kuma inda kake masu gyara ba sa kusa. So kuma in za ka bar ta ta jima baka bata taimakon farko ko kuma rigakafi, sai ka ga hakan ya samu matsala, wanda idan ka kai ta wajen gyaran sai a ce ai wayar nan har ta riga ta lalace domin ruwan ya ratsa cikinta, ya ratsa ko'ina, ya yi mata ɓarna. Saboda haka yanzu ga abubuwan da kayayyakin da za ka nema domin ka yi wannan gyara da kanka. Kayayyakin aikin su ne kamar haka. Abu na farko shine screwdriver. Idan aka ce screwdriver, ita ce abar da za ka kunce abin da ake kunce waya da ita, ko kamar notin waya wanda take ba da damar sunce notin waya. Idan ba ka da ita, za ka iya samun kamar wayar keke, sai ka ɗan samu guduma, ka ɗan nemi wani ɗan ƙarfe, sai ka ɗora a kai, sai ka ɗan bubbugi wayar, ka ɗan bubbuge ta a hankali, ta ɗan yi faɗi, ta ɗan yi daidai da inda za ta kama notin, sai ka samu wajen ƙarfe ko wajen siminti haka, sai ka goge ta, ka goge ta da ɗan yi santsi, ya ɗan ba da shape dai kamar na inda za ka sunce waya. To wannan ma za ka iya sunce waya da ita ko da ba ka da screwdriver. Ka ga wannan abu ne da yake kusa da kai. Abu na biyu shine sai brush. Brush, idan aka ce brush, shine kamar abin da ake goge baki, wato burushi. Shi ma wannan ana buƙatar ka neme shi. Sai abu na uku ita ce duster. Duster za ka iya samun kamar tsumma ko kuma auduga ko wani abin haka wanda za ka ɗan goge abu da shi. Sannan kuma sai abu na huɗu shine spirit. Idan aka ce spirit, shine wannan ruwa da ake samu a wajen masu gyara, wanda ake sayar da shi a haka kemis ko kuma asibiti ko wajen da ake sayar da kayan gyaran waya. Za ka iya neman sa, za ka gan shi ruwa ne kamar haka na kananzir ko wani abin dai haka. So idan baka samu spirit ba, za ka iya amfani da kero, wato kananzir, ko kuma ka yi amfani da gas, amma kada ka yi amfani da fetur domin yana da ƙarfi, zai iya ƙona wasu abubuwan. Saboda haka spirit shi ne abu mafi muhimmanci da aka nema, shi ne wanda ya fi dacewa. Idan babu shi, sai ka yi amfani da kananzir ko kuma gas. Yawwa. To yanzu ga yanda ake yi. Da farko idan wayar taka ta faɗa cikin ruwa, sai ka yi gaggawar ciro ta a cikin ruwan, ko kuma daga cikin ruwan sai ka yi gaggawar ciro ta kenan. Kana ciro ta, sai ka ɗan huhhure ta, ka tabbatar ka hure ta sosai. Daga nan kuma sai ka nemi wuri ka zauna, sai ka ɗauko kayayyakin aikin nan naka da ka nema. Abin da aka fara ɗaukowa, sai ka ɗauko screwdriver.
Bayan ka kunce ta da screwdriver kenan, sai ka duba akwai sauran ruwa a jikinta ko kuma babu. Idan ka ga akwai sauran ruwa, to sai ka hure ruwan sosai da yake cikin wayar gaba ɗaya. Sai ka ɗauko burushin, bayan ka hure ta kenan, sai ka ɗauko burushin, sai ka sa dastar taka, sai ka dinga ɗan goggogewa da burushin cikin wajen injin nata da abubuwan, sai ka goge ta cikin injin wayar sosai. Amma ka lura kada ka matse sikirin ɗin wayar taka, kuma kada ka lalata wani abu bisa kuskure kenan. Domin haka zai sa sikirin ɗin wayar ya daina aiki idan har ka matse ko kuma kai da ƙarfi. A ɗan hankali za ka riƙe ta, ba wai ka matse ta gam ba, sai ka sa dastar ko burushin sai kana goggogewa, sai ka goge ta. Sannan ka samu guri mai ɗan ɗumi, sai ka zuba wannan spirit ko kananzir ɗin, sai ka ɗan sa ka goggoge ta, amma ka lura kada ya shiga sikirin. Bayan ka gama goge ta, ka goggoge ta sosai, sannan sai ka samu guri mai ɗan ɗumi ko ɗan zafi haka, wanda ke da ɗan zafi sama-sama, wanda bai fi digiri 30 ba na ɗan zafin kenan, zuwa 25 a ma'aunin zafi. Sai ka shanya wayar a wajen kenan. Amma ka lura kifa wayar taka za ka yi, ka kifa ta kenan. Ka kifa wayar kada zafin ya taɓa sikirin ɗin wayar. A nan gurin, yauwa, a nan gurin mutane sukan yin kuskure. Idan za ka goge ta, bayan ka goge, sai mutum ya kai ta wajen zafi mai digiri 40 haka, mai zafi sosai da sosai. No, kar ka kai ta wannan, kamar ɗumin rana haka ko ɗumin wani abin, a nan dai za ka ɗan sa ta ta ɗan sha. Wanda hakan ba zai sa injin ya samu matsala ba ko kuma wasu abubuwan daga cikin nasu su ƙoƙƙone. Idan ka shanya wayar, sai ka tabbatar ta a wajen, ka tabbatar tana wajen kenan. Sai ka yi ta yi kamar minti 10, sannan sai ka sake ɗauko ta, ka dudduba alamun damshi. Akwai alamun damshi a jikinta? Idan akwai alamun damshi, sai ka sake shanya ta, ka ɗan sake goggoge ta har sai damshin ya ɓace gaba ɗaya. Idan ko babu danshin, sai ka ɗauko wayar taka, sai ka sake hure ta. Bayan ka sake hure ta, sai ka ɗauko batirin ka kenan, sorry, sai ka ɗauko brush ɗin naka kenan, sai ka ɗan goggoge, ka ɗan goggoge, sai ka ɗan zuba ruwan spirit kaɗan. In ka ɗan zuba shi ma, sai ka ɗan sake goggogewa, ka sake goggogewa. Ruwan spirit ɗin za ka ɗan iya zuba shi da kamar cokali ko kuma murfin gora haka ko wata ƴar buta, ka ɗan zuba shi dai, ka ɗan daddangwalo ruwan spirit ɗin da ɗan brush ɗin naka kenan. Sai ka ɗan sa ka jujjuya bayan wayar, ka goggoga mata spirit ɗin a ko'ina. Haka za ka yi ta yi gaba ɗaya. Amma ka lura kar ka goga mata a wajen sikirin kenan. Ka yi amfani da brush wajen goge ta gaba ɗaya. Idan ka gama goga mata ruwan spirit ɗin, za ka ga cikin minti 1 ko 2 wannan ruwan spirit ɗin ya bushe, domin yana saurin bushewa a jikin abin da ka zuba shi kenan. To shi kenan, sai ka ɗauko dasta, sai ka sake goge injin wayar sama-sama, za ka ɗan goge shi. Idan ka gama gogewa, sannan ka tabbatar ruwan spirit ɗin ya bushe, sai ka ɗauko bayan wayar kenan inda ka ce kenan, sai ka rufe ta. Sannan sai ka ɗauko ƙusoshin notunan kenan, notunan wayar da ka sa, sai ka ɗauko screwdriver, sai ka ɗaure ta har sai ka rufe wayar gabaki ɗaya. Bayan ka gama rufe wayar, sai ka ɗauko batirin wayar taka kenan, sai ka sa mata, sai ka ɗauko murfin batirin shi ma, sai ka rufe ta. Kana gama komai, sai ka kunna wayar, za ka ga cikin ikon Allah waya ta dawo lafiya ƙalau, babu wata matsala, babu wani alamun ruwa da ya faɗi a cikinta. Idan kuma kana tunanin ba za ka iya yin haka ba, to sai ka kai wa masu gyaran waya su gyara ma ita, domin hakan shine abin da ya fi dacewa. Saboda idan har kana tsoron ko in ka buɗe ta ko wani abin za a iya samun matsala, to hanya mafi sauƙi gwanda ka kai wajen masu gyara su yi maka da kansu. Domin wannan hanyar da na bayar ita yawanci masu gyaran suke amfani da ita. So amma da ke abubuwan yanzu duk ya zama na zamani, sukan amfani da injin da yake da shi tun wanda zai auna ma'aunin zafin da zai gasa wayar taka, wanda da zarar ta faɗi ruwan ka kai sun goggoge ta, sun huhhure ta, to za su ɗora ta a wani injin su wanda zai baka dama ya hutar ma ko kuma ya busar ma da ita ainihin wayar, ko ina ruwan da ya shiga ruwan zai ƙafe kenan. So kaga idan har kaga wannan hanyar da aka yi ba ta ma aiki ba, sai ka yi amfani da waccan hanyar ka kai wajen masu gyara. Dududu ba a caje ka kuɗi mai yawa. Kuma wannan hanyar ta fa amfani ma a waya keypad haka, kamar wayar da ba ta da, ba kamar Android ba. Amma idan Android ce, ina mai baka shawara gwanda ka kai ta wajen masu gyara, nake tunanin sai ya fi sauƙi, sai ya ma fi sauƙi, saboda su aikinsu ne, kai kuma aiki ne kake ƙoƙarin koyon sa, kamar koyo ne kenan. Amma idan har kana harkar gyaran waya, za ka yi amfani da wannan hanya Yi ƙoƙari ka gwada gyara wasu idan har baka da injin da zai busar ma da wayar idan ta faɗa ruwa. To, ƙarshen wannan darasin kenan daga nan Hikima TV. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Saboda haka ku yi sharing domin wasu su amfana, ku yi liking akan wannan bidiyo. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka yi subscribe. Idan kuma ka daɗe da subscribe, to ba mu buƙatar ka yi, sai dai kawai ka dinga liking akan bidiyon da muke ɗorawa. Mun gode.